Gangamin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara, wanda ya gudana a filin wasa na kwalejin Zakas da ke nan Gusau, na da manufar jaddada godiya ga Allah bisa nasarar da jam'iyyar ta samu kwanan nan da dunkulewa wuri guda da kuma ƙara wayar da kan 'ya'yan jam'iyyar kan alheran da ke tattare da hakan. Gwamna Bello Muhammad ya nanata cewar ɗaukacin jagororin da suka rungumi wannan sulhu sun yi hakan da zuciya guda, ba don wani abun duniya ba, sai don kishin wannan jiha.
Babu guda cikinsu da mun ka tsaya mun kai wani abu sai da aka kai ƙarshe gwamnatin tarayya ta ce ga abun da za a yi. Amma dukkan su sai da sun kai da cewa a zama abu guda, a yi sulhu don jihar Zamfara ta zauna lahiya. Saboda duk wanda ke suka cewa don kaza aka yi, don kaza aka yi, to dama dai su ne waɗanda ba su zauna lahiya, kuma Allah ya mana maganin su.
A jawabinsa, Sanata Kabiru Marafa ya ce da wannan sulhu hankalin Gwamna Bello Muhammad ya kwanta, don haka yanzu yana da sukunin fuskantar ƙalubalen da ke addabar wannan jiha yadda ya kamata.
Yau Allah ya nuna mana hankalinka ya kwanta, dukkan al'umma hankalinta ya koma waje ɗaya. To yanzu abin da ya rage maka, ina kira gare ka, ka mai da hankalinka wajen al'amuran rayar da jiha.
Wanda ya shirya taron, Alhaji Shehu Isa Barde, ya buƙaci ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ta APC da su kawar da duk wani ɓangaranci, a yi aiki tare don ciyar da jam'iyyar da ma jihar Zamfara gaba.
Allah ya faɗa, manzo ya faɗa, sulhu alheri ne. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara da 'ya'yan APC da kowa a jihar Zamfara domin su rungumi wannan sulhu da zuciya guda, a yi tafiya babu wani ɓangare, mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Taron ya dai samu halartar jigajigai da 'ya'yan jam'iyyar ta APC daga yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau,